أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. ‘Yan uwa masu girma na wannan gida mai albarka, na mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci, 11 ga watan Januwari, a rana ta Asabar, wanda a irin wannan lokaci muke karatu na wannan littafi, Durusul Lugatul Arabiyya li Ghairin Natiqina Biha, wanda kamar yadda muka yi bayani akan wannan littafi shine muka sanya domin ya koya mana yadda za mu yi magana da Larabci da kuma ƙa'idojin da za mu kiyaye yayin da za mu furta Larabcin, insha Allahu. Insha Allah a yanzu za mu ci gaba da karatunmu. To har yau dai muna darasi na farko, wanda in masu sauraro ba su manta ba, a darasin da ya gabata mun kawo maudu'i kamar yadda za a gani, darsul awwal, ga maudu'i nan muna rubuta sunan maudu'i, ma'ana darasin da abin da darasin ya ƙunsa. Kowane darasi insha Allahu za mu dinga rubuta maudu'insa, shine abin da ya ƙunsa. To insha Allah kamar yadda ake gani, wannan darasi ya ƙunshi wasu haruffa wanda ake yin tambaya da su da Larabci, da kuma haruffan da ake ba da amsa da su da Larabci, da kuma haruffan da ake kore abu da su da Larabci. Ma'ana kamar kana so ka kore wani abu, ka ce ba haka ba ne ko kuma ba shi ba ne abin, to yanda za ka faɗa da Larabci, ma'ana da wani irin uslubi za ka yi magana. To duka wa'annan haruffa ne wanda suke taimakawa sosai wajen gyara ibara na Larabci yayin da mutum zai yi magana. Insha Allah kamar yadda za a gani a farkon page ɗinmu, malam ya fara da ma hadha, ma'ana ma hadha. A baya in ba a manta ba mun san ma'anar hadha shine suna ne na nuna abu wanda yake kusa da kai, ma'ana ismul ishara lil mudhakkar al qarib, suna na nuna abu wanda yake namiji kuma a kusa. To a yau muna ɗauke da sabon darasi wanda na farko yana magana akan harful istifham. Abinda ake nufi da huruful istifham suna da yawa. To sai dai malam ya kawo mana wasu daga ciki kafin mu yi gaba mu gansu daban-daban insha Allahu. Harafi na farko shine ma, suna ce mata ma al-istifhamiyya, ma'ana harafi ne wanda ake yin tambaya da shi, amma kuma na abin da yake mara hankali. Ma'ana ana amfani da ita yayin da za ka tambayi wani abu wanda kuma abin baya da hankali, shine ma al-istifhamiyya ko kuma ka ce harful istifham. In an kula za a ga question mark a gaban haza ɗin, wanda in haza ɗin ne shi kaɗai bai zuwa da question mark, saboda wannan assertive ne, tabbatarwa ne. To amma me yayin da sentence ɗinmu, jimlanmu ya zamana jimla ce istifhamiyya, ma'ana wadda ake yin tambaya da ita, to za mu ga alamar question mark, shine ma hadha. Kaga a nan za mu ce ma hadha, ma ɗin harful istifham, hadha kuma ismul ishara lil mudhakkar al qarib. To shine malam ya shiga cikin karatu kai tsaye kamar yadda za mu gani, ma hadha, ya ce hadha baitun, a hadha baitun, wannan ma harful istifham ne, hamza, shi ma in za ka yi tambaya da shi kama, amma wannan kana so ne ka tabbatar da abu shin shi ne, tunda harful istifham din suna da bambanci, kowanne kuma da aikinsa. Ita hamza ana amfani da ita ne yayin da kake so ka ga wani abu.
Ka gan shi amma baka san ko mene ba ne, kana so ka tabbatar da shin abun ne, shine zaka ce a hadha baitun, shin wannan gida ne? Na'am hadha baitun, eh wannan gida ne. To kaga a nan na'am harful jawab ne, yana daga cikin huruful jawab kamar yadda za a gani a maudu'in mu. Za mu yi magana akan huruful istifham da huruful jawab da hurufun nafi. Shi abin da ake nufi da huruful jawab su kuma haruffan da ake ba da amsa da su. Na'am, eh wannan gida ne, ana kiransu da huruful jawab. Su ma suna nan da yawa insha Allahu, amma mu riƙe wannan na farko, mu san kuma sunan shi ana kiran shi da harful jawab, ma'ana harafi na ba da amsa. Na'am hadha baitun. Sai tambaya ta biyu, ma hadha, menene wannan? Kaga ma harful istifham, kuma mun kula hadha qamisun, qamis kaga abu ne wanda yake ba mai hankali ba, gaira aqil. A hadha sarirun, shin wannan gado ne? La. To sai kuma harfu nafin, a nan yana magana akan harafi wanda yake kore abu wanda in ba abin kake nufi ba, sai ka ce la, ana kiranta da harfu nafin, ma'ana harafin kore abu. A'a, wannan ba kujera ba ne. A hadha miftahun, shin wannan mabuɗi ne? La, hadha qalamun, a'a wannan biro ne. Qalam shi ake cewa biro. Qalam rasas kuma ana kiran shi da pencil. Sai qalamun jaf shi kuma ana kiranta maka. Sai ce ma hadha, hadha najmun, wannan tauraro ne. To gaba ɗaya darasin namu ya ƙunshi wa'annan haruffa kamar yadda aka gani a rubuce: huruful istifham da huruful jawab da hurufu nafin. Huruful istifham su ne haruffan da ake yin tambaya da su a uslubi na Larabci yayin da za ka yi tambaya, kamar kana so ka tambayi wani abu menene. To kuma su ma suna da yawa, kuma kowanne da aikinsa. Kamar yadda na bayani, ma ana tambaya ne ga abin da baka san shi ba kwata-kwata. Ita kuma hamza alif ana amfani da ita ne a abin da ka sani amma kana so ka tabbatar da shi shine ko ba shi ba ne. Sai kuma la, ita kuma tana cikin hurufun nafi, au afwan, na'am tana cikin huruful jawab, ma'ana harafi na ba da amsa. Abin da ka gani ka tabbatar da shi ne, kana so ka ba da amsa cewa shi ne na'am, za ka yi amfani da na'am harful jawab. Sai kuma la harfu nafin, ita ma ana amfani da ita wajen kore abun da ba shi kake nufi ba. To kaga wannan darasin namu ya ƙunshi wa'annan haruffa wanda suke aiki a cikin sentence na Larabci domin isar da ma'ana. Ma harful istifham, a ita ma harful istifham tana cikin huruful istifham. Sai na'am tana cikin huruful jawab da sauransu. Sai kuma la tana cikin hurufun nafi. Hurufu nafin ma'ana haruffa ne wanda ake kore abu da su in ana so kama a kore abu ba a son tabbatar da shi. To wannan shine darasin da za mu bayani a yau. Abinda darasinmu ya kunsa kenan: huruful istifham, huruful jawab, hurufun nafi. Muna roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da mu akan daidai, ya kuma ba mu ikon aikata daidai. Abinda kuma muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ikon fahimta. Allah kuma ya tabbatar da mu akan wannan karatuttuka da muke ta ƙoƙari da mu da ku baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. Wa sallallahu wa barik ala nabiyina Muhammad. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.